Rahotanni na nuni da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ba lallai ne ta ɗauki ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba, Romelu Lukaku. Ɗan wasan har yanzu bai san makomarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ba, tun bayan sauya sheƙar wannan ɗan wasa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na yin garambawul ne domin tunkarar kakar shekara mai zuwa. Sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax ta yi wa wannan ɗan wasa farashi a kan zunzurutun kuɗi Euro miliyan 30. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco da ke ƙasar Faransa ta tabbatar da ɗan wasanta na tsakiya Cesc Fabregas zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Ɗan wasan mai shekara 35, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Arsenal har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ke ƙasar Sifaniya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan tsakiya Yann Bissouma, ɗan wasan da ya buga kakar shekarar 2021 zuwa 2022 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United sabo Erik ten Hag ya yarda da kamun ludayin ɗan wasan baya Raphael Varane, inda mai horarwa yake tabbatar da ɗan wasan na daga cikin 'yan wasanninsa da za su ba shi gudunmawa a kaka mai zuwa. Ɗan wasa Raphael Varane shi ne ɗan wasa ɗaya tilo da mai horarwar ya ambata wanda ka iya ci gaba da ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin gudunmawa. Ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Frenkie de Jong ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta yi masa, inda ɗan wasan ya ce ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ce babban burinsa kuma yana jin daɗin kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ɗan wasan ya ƙara da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba ta tuntuɓe shi akan komawarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba. Manchester United na tattaunawa da ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, Christian Eriksen, ɗan wasan da kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ɗin a ƙarshen wannan wata da muke ciki. Mai horarwa Erik ten Hag shi ya buƙaci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ta kawo masa wannan ɗan wasa, a inda tsohuwar ƙungiyarsa ta Tottenham ta buƙaci shi ma ɗan wasan da ya koma. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta shiga zawarcin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ke zawarci, Antony. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil da ke fafata wasansa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Tottenham ta shiga zawarcin ɗan wasan ne bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na dab da cimma yarjejeniya da wannan ɗan wasa. An tabbatar da cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United da ke ƙasar Ingila a kan ɗan wasan Bayern Munich ɗin na tsakiya Marc Roca. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa sun cimma yarjejeniya a kan farashin kuɗi Euro miliyan 12. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce ta tabbatar da ɗan wasanta Mesut Ozil zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kakar da muke ciki, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fenerbahce ɗin ta tabbatar da ɗan wasan mai shekara 33 zai bar ƙungiyar a ƙarshen wannan kaka bayan ƙarewar kwantiragin wannan tsohon ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Real Madrid. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta tabbatar da ƙarin kwantiragin ɗan wasanta na gaba Eddie Nketiah. Ɗan wasan mai shekaru 23 ya rattabawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kwantiragin shekaru 5, inda kwantiragin wannan ɗan wasa zai ƙare a shekarar 2027. Ɗan wasan yana daga cikin 'yan wasan da suka ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal gagarumar gudunmawa a kakar da ta gabata. Manchester United na zawarcin ɗan wasan tsakiya ɗan asalin ƙasar Faransa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, Adrien Rabiot. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na zawarcinsa domin maye gurbin ɗan wasanta da ya bar ƙungiyar Paul Pogba, inda Paul Pogba ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin. Manchester United na zawarcin ɗan wasan domin maye gurbin wannan tsohon ɗan wasan nata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ta tura tayin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, Angel Di Maria. Ɗan wasa ne da kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a ƙarshen wannan wata da muke ciki, inda ɗan wasan ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin ta mai. Wata majiya na nuni da ɗan wasan ya fi karkata ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Barcelona ta buɗe tattaunawar ƙarin kwantiragin ɗan wasanta na gaba ɗan asalin ƙasar Netherlands, Memphis Depay. Ɗan wasa ne da ya zo ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen kakar da ta gabata daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Olympique Lyon.
Ƙungiyar ta Barcelona na buɗe tattaunawar ƙarin kwantiragin wannan ɗan wasa har zuwa shekarar 2025. Ya ta nuna ɗan wasa Mohamed Salah ya buga wasansa na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a gasar UEFA Champions League da injury. Ɗan wasan ya samu raunin ne tun a karawarsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a filin wasa na Wembley da ke ƙasar Ingila. Rahotannin sun nuna ɗan wasa Mohamed Salah ya fafata wasansa na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai da wannan ciwon a jikinsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta shiga zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Raheem Sterling. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan na yin garambawul ɗin tunkarar kakar shekarar 2022 zuwa 2023. Ɗan wasan na son matsawa da barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City bayan kasancewa da ya yi a benci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a kakar da ta gabata. Bayan tabbatar da ɗan wasa Dani Alves ba zai ci gaba da kasancewa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da ɗan wasa Pedri shi zai goya riga mai namba 8 a kakar shekarar 2022 zuwa 2023. Mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Xavi Hernandez ya tabbatarwa da ɗan wasa Gerard Pique baya cikin 'yan wasanninsa da zai fafata wasanni da su a kaka mai zuwa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na yunƙurin kashe kwantiragin wasu 'yan wasanni nata. Yunƙurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bai fice farfaɗowa daga matsalar tattalin arziki da ta shiga ba. Barcelona na son kashe kwantiragin 'yan wasanni kamar su Gerard Pique, har ma da irin su 'yan wasa Miralem Pjanic da ta ba da shi aro ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Besiktas a watan Janairun da ya gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta saka ɗan wasanta na gaba ɗan asalin ƙasar Brazil Neymar Jr a kasuwa. Ɗan wasan da ya sauya sheƙa a shekarar 2017 daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain na son yunƙurin rabuwa da shi, a inda wata majiya ke nuni da ɗan wasan baya son barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ɗin. Barcelona ta tuntuɓi kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Cesar Azpilicueta. Kaftin ɗin kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen wannan wata da muke ciki. Barcelona na jiran wannan ɗan wasa ganin yunƙurin da zai yi na ƙarin kwantiragi ne ko kuma zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ɗin. Barcelona na son ɗaukan wannan ɗan wasa domin inganta ƙungiyar ƙwallon ƙafan tata a kaka mai zuwa. Ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai na rububin ɗaukan ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasar Najeriya Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Ɗan wasan da ya kasance gwarzon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a kakar da ta gabata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Manchester United har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na rububin ganin ɗaukan ɗan wasan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta tabbatar da ɗaukan ɗan wasan gaba Pablo Torres. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Sipaniya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan, inda ya rattabawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kwantiragi har zuwa kakar shekarar 2026. Perez ya bayyana wa manema labarai ɗan wasa Kylian Mbappe tilasta shi aka yi ya rattabawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain kwantiragi, bai wuce bugawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wasa ba. Ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa daga nahiyar Turai na rububin ɗaukan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla, Jules Kounde. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa, ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan da ya haɗa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Chelsea da har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. A safiyar yau ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla akan ɗan wasan.